Sunnar manzo, manzo, manzo murke ta.
Ya abokina? Ya zancen makaranta wai?
Kai da Allah, makarantar washare ni wallahi malamin nan duk ya takura min wallahi. Ni ba na so ana takura min.
Ai kai ma dai da kai jika ai kai ɗalibi ne, ai dole kai haƙuri koko.
To haƙuri shikenan, kai mutum ya shikenan talibi ne ya takura masa a harkar rayuwarsa.
Ai dole kai haƙuri abokina. Ni nasiha ce nake ba.
Shiru da Allah, shiru, ka gane ba kai magana. Alo. Ina kasuwa wallahi, na je in sayo wasu kaya haka. In na gama zan kira ka, ka gane? Eh, maybe in ɗan daɗe haka. Aiki sai an jima, sai an jima. Na gode. Thank you.
Amma abokina, haka ɗaya za ka saka ƙarya? Wannan aikin naka bai dace ba, ka tsoraci Allah.
Kai ƙaryan mi da Allah ai.
Allah wannan kai kana zaune a nan ka ce kana kasuwa.
To ya zan yi, a takura min ne. Eh, haka ake yi. Kawai a takura mutum a rayuwarsa.
Amma wallahi aikin nan naka bai dace ba wallahi.
Kai da Allah gafara. Stop.
عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: آية المنافق ثلاث: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. متفق عليه.
A wannan hadisi da aka karɓo daga Abi Huraira radiyallahu anhu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, alamomi da za a iya gane munafiki da su guda uku ne. Na daga ciki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idan ya magana sai ka samu ƙarya ne. Wannan hadisi Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito shi.
Sunnar manzo, manzo, manzo murke ta.